Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa cikin sabon shirinmu mai suna Iftar Hustle. A wannan episode ɗin za mu yi shinkafa da wake da manja mai daddawa wanda aka fi sani da native jollof rice. Tare da ni da kwai Aisha Sadau, za ta biyo ni ta taya ni aiki. Aisha, bismillah.
Salamu alaikum. Na zo girki. Ta ina za mu fara, Hajiya?
To, a yanzu dai gashi za mu kunna wuta mu fara ɗaura tukunya. To, idan muka ɗaura tukunya, tunda za mu yi shinkafa ne da wake.
My favorite.
Yeah, that I know that is why you're in this kitchen.
My favorite.
So, yanzu za mu fara da sa manja a cikin tukunya. Bismillah.
Ki kawo in sa sai ki gaya mu.
To, kar ki damu, zan baki daga nan wurin to ai. To, gashi nan bayan mun sa manja yayi zafi. Bayan mun sa manja idan yayi zafi, za mu saka kayan miyan mu. Wannan na niƙa tumatir, tarugu da tattasai da albasa, kayan miya duka gaba ɗaya na niƙa shi. Za mu saka shi a nan idan manjan mu yayi zafi. Ga ingredients ɗina nan, da kwai banda kayan miya da manja ɗin nan, ga busasshen kifi, ga wake da shinkafa, of course shine yake making native ɗin. Shi without shinkafan ai dama shi muka babu girki. To, ga kuma tumatirin gwangwani, ga carrots ɗina, ga iru, daddawan Yarbawa. Menene ma ake ce mishi da Hausa?
Daddawa?
A'a. Daddawan kwalla. A bakin momi na ji.
Ban taɓa ji ba.
Kamar last week na ji ta faɗa daddawan kwalla. Ko?
Daddawa ni na san shi.
Ban sani ba. Ni dai iru na ji ana ce mai. To, nan wurin spinach ne, alayyahu da albasa na yanka shi. Nan wurin kuma duk wani seasoning ɗin da nake buƙata ne. A nan da kwai garlic, da kwai ginger, nan baking powder ne saboda cire tsamin tumatiri, nan curry, nan thyme, nan wurin kuma crayfish, ga kuma daddawan Hausawa.
Okay, wannan powdered one kenan.
Powdered one, wannan ne na Yarbawa. Sai ga seasoning ɗina nan, ga kuma bay leaf ɗina nan. To, komai da komai na haɗa shi wuri ɗaya.
Mu ba haka muka san fa native wannan ba, a murhu muke yin shi mu. Ba mu san shi na 'yan gayu haka ba gaskiya.
A'a, to ai dole za a ɗan ko da na yi recipe ɗin Hajiya na miyan, me yake da suna, na yi miyan, remind me, miyan shuwaka na Hajiya. Ko da na yi miyan shuwaka na Hajiya, ai sai da na saka abin da ita ba ta sakawa, kuma miyan ta yi daɗi sosai.
Wannan blended kayan miya kenan muke juyewa.
Da na tashi yin miyan Hajiya sai da na saka wannan a ciki, kuma ita bata san da saka wannan ba a ciki.
Gaskiya.
To, kin gani?
To wannan za a bar shi ne ya soyu.
Eh, sai ya ɗan fara soyuwa kafin sai mu saka wannan tumatirin, sai mu saka baking powder ɗinmu. To. Yanzu gashi nan ya ɗan fara soyuwa. Za mu saka wannan tomato paste ɗinmu a ciki. Gashi.
Ku dage ku koya fa saboda a dinga ma mai gida variety. A dinga ma mai gida variety. Ba wai kullum a
Oh, I love this episode.
Kin san ni.
Ba zan tsaya muku ɓoye-ɓoye ba, ku dinga mishi variety.
To, gashi nan bayan mun saka wancan tomato paste ɗin, za mu saka baking powder wanda na sa a nan gefe.
Ok, shine a matsayin kaman kanwa kenan ko?
Eh. Kin san kanwa zai mai da tumatirin yayi baƙi, kuma in ka cika zai yi kaman ƙasa-ƙasa.
Ki ce dai wannan shine posh version of kanwa.
A'a.
Period. Na 'yan gayu kenan. So in baka da kanwa za ka iya sa baking powder.
To, yanzu sai ki rufe ya ɗan soyu, kafin nan sai mu saka other ingredients ɗinmu.
To, za mu ƙara dubawa ganin ya soyu. Wow.
To yanzu za mu sa crayfish, gashi nan.
Kai.
An sa crayfish a ciki. Yanzu za ki ji ƙanshin yayi advancing.
Gashi? Ina ji?
To ga seasoning ɗinmu.
Already? I hope dai kuna gani. Kar a je a dinga ma mai gida da fa'ol. Daki daki za a dinga bi. Kar a dinga haɗa komai da komai a wuri ɗaya ana da fa'ol. No. Daki daki, one by one za a bi a dinga yi.
To gashi nan, ga thyme nan mun saka.
Okay.
Ga kuma curry. Next thing za mu saka kifin nan, dry fish ɗin nan.
Okay.
It's very clean.
Dry fish yana ƙara mishi richness, zaki ji.
To yanzu zai ɗan ƙara soyuwa na minti 1 haka saboda komi da komi ya kama. Idan komi da komi ya kama, sai mu ɗan zuba ruwa kaɗan a ciki. Saboda mun riga da mun yi parboiling duka abubuwan, mun yi parboiling waken mu, mun yi parboiling shinkafan mu. Idan kana da ragowar shinkafa, saboda lokacin watan Ramadan ne, mukan yi abinci kala-kala da yawa su rage.
Yeah. Farar shinkafa ke.
So idan abincinka ya rage, ko dan ka yi farar shinkafa ko ka yi wake ko wani abu, za ka iya haɗawa kamar left over abinci haka ka yi wannan girkin.
Kawai shi kenan.
Shikenan, ba sai ka sha wahala ba.
Wallahi.
So wannan dai mun yi boiling ɗin shi ne, fresh one ne, amma in kana ma da left over one duka zai yi. Kawai za ka ɗauraye shi ne ka yi soye-soyen nan. In mutum ya yi soye-soyen nan, sai ya zuba ruwa kaɗan ya saka shi a ciki.
Da aka haɗa komai. Da aka haɗa komai. Ƙanshin. Ina buɗewa
Aisha, kar ya karya miki azumi.
Ba zai karya ba.
Da kwai sauran lokacin kiran sallah.
Zai ƙara ma azumin long lasting ne. Za mu zuba major ingredients ɗin yanzu. Wake first ko?
Waken ta ɗan fara dahuwa kaɗan.
Ana kau da kaya saboda wuri yayi clean, ko ba haka ba?
Anya ba za ki shigo next episode ba kuwa? Ina jin daɗin yadda kike koya ma mutane haka.
Shi ma za a zuba?
Eh, ki zuba duka, sun kusan.
To kun gani dai a tare da shinkafan da waken.
Saboda waken ta sai da ta ɗan fara nuna ta yi taushi kafin na sauke ta.
Okay.
Shi yasa na ce mutum idan ma yana da left over wanda ya dafa ya ci ya rage, da mutum da a zo a dinga asaran shi lokacin Ramadan ana abinci kala kala, da a zo a yi ta asaran shi, gara a yi amfani da wanda ake da shi a ƙasa sai a ƙara juya shi zuwa wani abincin daban.
Za a iya kawai. Okay.
Shi yasa muka yi amfani da ɗan ƙanƙanin ruwa da muka tashi sakawa, saboda baya needing ruwa, shinkafan da waken sun fara dahuwa.
Oh my God. Ina juyawa da kyau?
Ina juyawa da kyau mana, ke da kike koya ma mata girki kuma kina tambaya na?
A'a, ina gefe tare da chef dole.
A'a, kina gefe ɗin kina gefe na, ai ni ma ina koya ne a wurinki.
Ina tare da chef dole.
Ina koya ne a wurinki. Yanzu wutan mu dole za mu rage shi can ƙasa saboda yayi steaming yayi.
Yayi ko?
To.
To, almost done. Saura kaɗan.
Yanzu wutan mun rage shi can ƙasa, steam ɗin zai nunar da shi a hankali a hankali. Amma idan mun kusan saukewa, za mu saka wa'innan sauran ragowar ingredients ɗinmu. In saura minti kamar 5 zuwa 6 mu sauke, sai mu saka carrot ɗinmu. In saura minti 3 ya rage mu sauke, sai mu saka alayyahu ɗinmu, saboda steam ɗin ne zai nunar da shi.
To ka aje a sa shi tuntuni fa ya melting, ya zo ba za a ji taste ɗin abun ba.
Ba taste ba, za a yi losing nutrients ɗin shi.
Za a yi losing nutrients. To kuna ji.
Ba taste ɗin bane kaɗai, we are also about the nutrients. Yes. Ban da taste ɗin kaɗai.
Taste is about nutrients.
To bari mu je mu dawo. By then lokacin ya riga ya yi. To wannan naman na tafasa shi ɗazu ne kamar yadda na tafasa shinkafa da waken mu. To naman shi ma na riga na yi boiling ɗin shi, sai na manta da muna haɗa ingredients ɗin ba mu saka ba, sai yanzu na tuna da shi. Amma kuma na riga na dafa shi sosai don ya kusan awa 1 ma akan wuta ya nuna. So da shi ne.
Dafaffen nama ko ba ɗanyen nama ba, saboda wannan ya nuna.
To shi ne nake sakawa.
Nama akwai matsala.
In kin sa kin motsa, za mu saka carrot ɗinmu. Yawwa, to ga carrot ɗinmu nan. Carrot ɗin optional ne tunda ana maganar native ne a nan wurin, gargajiya ba a sa carrot, but optional ne. Ni na fi son idan ina girki in dinga ina girki ina ganin colors suna fitowa. Ba kuma colors wanda yake artificial colors ba, natural colors that has nutrients, waɗanda suke da nutrients a ciki. So haka nake son girki, very very healthy. But actually wannan abincin
ma ya fi more attractive.
Yawwa.
Za ka ji kina son ci menene wannan da yake color.
Yes. Exactly. So yanzu za mu rufe nan da 3 to 4 minutes, sai mu saka wannan a ciki. To, ga last stage ɗinmu. Shine da albasa da alayyahu.
Ina ga kamar sai kin taya ni da juya wannan. Kar in ba ma mata kunya. Duk da ina koya musu ne.
Gashi nan. Wannan yana ƙara 3 to 4 minutes za mu cire shi akan wuta. Shikenan mun gama shinkafa native jollof rice, shinkafa da wake mai manja da daddawa.
Na 'yan gayu.
A'a, ba na 'yan gayu bane, na gargajiya.
Na gargajiya a murhu muke yi, na 'yan gayu ne wannan.
Ki sauke shi a wuta. Sauke shi akan wuta, eh. Yanzu abin da ya rage shine dishing. Yanzu ki yanka mana wannan.
To.
Ki mana slicing ɗin shi. To, gashi nan mun gama.
Wow, oh my God.
To, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan episode ɗin wannan shirin. Gashi nan Aunty Aisha ta zo ta yi mana girki a kicin.
Wallahi tallahi.
Ta koya ma mata da yawa, ta koya ma mata da yawa yin girki da kuma dishing ɗin abinci. Ni kuma taya ta na yi. As you can see, ni kuma taya ta kawai na yi.
Wallahi.
So mun gode, a sha ruwa lafiya. Allah ya karɓa.
Ai trying kuma.
Eh, Allah ya karɓa ibadunmu.
Amin, amin.